Ba mu san su waye ba ne da sunan INEC suka fito suka yi musanta wannan abun, amma gaskiya za ta yi halinta, zaɓe yana zuwa. Ina kira ga al'ummar Najeriya su zauna su jira su gani su waye za su participating a cikin zaɓe. 'Yan takarkaru da muke ikirari mun sa ne, ko kuma wa'yancan 'yan ƙarya da suke fito suna yayatawa cewa INEC bata bamu ba, suna amfani da wasu ma'aikatan INEC na bogi. Su jira su gani, da izinin Ubangiji zaɓe ya riga ya zo shi, za su ga su waye za su participating a cikin zaɓe.
To me yasa a bayananku suka saba da na INEC ɗin?
To shine nake gaya miki, ba mu san waye takamamme ya fito ya yi magana da sunan INEC ba, tunda ya ce an ɓoye sunan shi, a ɓoye sunan shi. To don haka a ba mu lokaci, da izinin Ubangiji gaskiya za ta fito ta yi halinta.
To yanzu tsakaninku da hukumar INEC, wa za a gaskanta?
To kamar yadda nake gaya miki, jiya kotu ta yanke hukunci, duk duniya sun gani, sun tabbatar da cewa jam'iyyar ADC guda ɗaya ce wadda nake jagoranta. To don haka duk wannan cece kucen yau babu shi. Ko kin je wannan maganan yau, wa'annan 'yan ƙarya da suka fito suna yayata kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC, yau ina suke? Ba sun zama 'yan yayata ƙarya da farfaganda ba? Last week da ya wuce sun je sun ce INEC na tura sunayen 'yan takara, INEC ta rejecting. Wannan kuma sun zo sun ce na bogi ne, a'a, INEC ta fito ta yi wannan. To don haka ni yanzu ba ni da lokaci da zan zo ina cece kuce da waɗanda ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ma legitimacy. Da izinin Ubangiji wannan shugabanci da nake, duk wanda ya shigo yayi takara ƙarƙashin jagoranci na, in Allah da shi zai shiga cikin zaɓen 2027.
To suwa kenan ka tsayar a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki a wannan jam'iyyar taka ta ADC?
To kamar yadda na gaya miki, a kowane mataki mun tsayar da ɗan takara, kuma mun bi ka'idar Electoral Act da jam'iyyar mu na ADC, mun nominating ɗin Professor Chris Uba da Dr. Shamsuddin Barkindo a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shi.
To amma baka ganin shi a wato mataimaki, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar shine waɗanda 'yan Najeriya suka sani ma'ana a matsayin wato ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, haɗi da Amaechi a matsayin mataimakinsa?
Ba mu san da wannan ba. Atiku, yau mun fitar da wata sanarwa, muna ba wa Atiku lokaci 74 hours ya daina yin amfani da sunan jam'iyyar ADC. In ba haka ba kuma, shugabancin jam'iyyar ADC za mu garzaya kotu domin mu ɗau mataki a kansa. Da shi da Bolaji Abdullahi yana fitowa yana claim yana magana da yawun jam'iyya, ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. Ba mu san daga ina suka fito ba, ba mu san radda suka bar jam'iyyar PDP ba, suka lalata jam'iyyarsu, suka zo don su haddasa fitina a jam'iyyar mu. Don haka kamar yadda judgment ya fito jiya na Court of Appeal, kotuna da dama sun ba da judgment irin wannan, amma saboda ƙin gaskiya da son a lalata demokradiyya na wayannan mutane, sun shure sun fito yau suna gaya wa duniya cewa su 'ya'yan jam'iyyar ADC ne. Don haka muna sanar da al'ummar Najeriya cewa Atiku Abubakar da Amaechi da duk wa'annan ayarin nasu ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, ba mu san da su ba. Kuma muna warning ɗinsu da su daina amfani da sunan jam'iyyar ADC don suna lalata wa jam'iyyar ADC suna.
To Honorable Nafi'u Bala, 'yan Najeriya da dama na kallon wato na kallon ku kamar kun karɓo kwangilar lalata ADC daga wajen wato gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ka sha kare kanka kan wannan batu, amma kuma mutane har yanzu suna wato wannan zargi. Me yasa har yanzu kuka gaza wanke kanku a idon wato 'yan Najeriya?
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, ba mu za mu wanke kanmu ba, gaskiya za ta yi halinta ai. Mu aka zo aka samu a jam'iyyar, za ki zo ki samu mutum a cikin gidan shi, ki shigo ta saman, ki fuda kwano, ki shigo cikin gida, ki shigo bedroom ɗin shi, ki ce wai kin fidda shi, kuma ki ringa zargin shi wai yana so ya ruguza gidan shi, hankali ma ba zai kama ba. Wannan ni a gani na ruɗewa ne waɗanda suke yaɗa farfaganda. Ka zo ka same ni a cikin jam'iyyar kuma kana accusing ɗina cewa wai ina yi wa wani aiki na daban. Mu 'ya'yan jam'iyyar ADC ne, mu muka gina jam'iyyar ADC. Kai kuma da ka gina, ba jam'iyyar da bai zagaya ya je ya haddasa fitina ya shigo ba. Don haka irin wannan fitinan da yake haddasawa a sauran jam'iyyu shi ya zo ya tayar mana. Don haka ina tabbatar wa 'yan Najeriya cewa jam'iyyar ADC za mu shiga zaɓe kuma za mu ci zaɓe, kuma duk ƙarya da farfaganda ba zai hana mu mu ci gaba da bin kadun 'ya'yan jam'iyyar ADC.
Wato wannan batu na kwangila da kake faɗi, akwai kwangilar kenan ko ya ne?
Ban san me ma maganan wani kwangila na jam'iyya ba. A ina na taɓa fitowa muka ce a zo a zaɓi jam'iyyar PDP ko wani abu? Mun ce a zo duk wanda zai yi jam'iyyar ADC ya bi ka'idar constitution ɗinmu.
Constitution ɗinmu na jam'iyyar ADC ya ce idan za ka shigo jam'iyya, ka tafi ward ɗinka, kuma ba za ka zama cikakken memba na jam'iyya ba sai ka yi shekara 2 a jam'iyya. Last year mutanen nan suka nuna za su shigo jam'iyya, kawai suka ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyya, kuma suka naɗa kansu suna raba katin jam'iyya. Wace doka ne ta ba su daman wannan? Muna da constitution na jam'iyyar ADC. Constitution ɗinmu is very clear. Su je su karɓi constitution su bi shi, sannan su zo su in ma faɗa za ku yi da wani a jam'iyya, sai ku zo ku yi. Irin wannan rigimar suka yi a PDP, suka tabbatar sun lalata ta, Wike ya kore su, suka tabbatar Wike ya kore su a jam'iyya. To shine bari su zo jam'iyyar ADC. Kowace jam'iyya tana da ka'idarta. Don haka in dai za ka yi jam'iyyar ADC, ko kai waye, ko min girman ka, dole ka bi ka'idar constitution ɗinmu na jam'iyyar ADC.
To, Honorable Nafi'u Bala, kuna yawan cewa duk wannan gwagwarmayar da kuke yi saboda kare muradun 'yan Najeriya ce, amma kuma duk lokacin da aka wallafa hirarku a kafafen wato sada zumunta, ana ganin mutane da dama wato suna sukar ku, har wasu suna cewa kuna hana ruwa gudu. A ganin ku, me yasa har yanzu wasu ke kallon ku ta wannan fuska?
Duk wanda zai kalle mu da wannan fiska ba ɗan siyasa ba ne, ɗan farautan ɗaya 'yan siyasa ne. Akwai waɗanda Atiku Abubakar da su Bolaji, su David Mark suka ware su, suka ba su kuɗi domin su ringa cin mutuncin masu mutunci a social media. To don haka wannan ne duk wanda zai fito ya yi wannan, muna masa kallon sakare wadda bai ma san meye Najeriya ba. Idan za ka fito ka yi adawa da sunan demokradiyya, to ya zamana ka bi ka'idar constitution na jam'iyyar da kake tukunna da farko. Ba idan baka bi ka'idar constitution na jam'iyya ba, ta ina za ka bi ka'idar constitution na Najeriya? Baka iya managing mutanen da za ka zo ka yi. Kwanan nan dai duk duniya suna gani, sai fitowa ake daga cikin gidan Atiku Abubakar da yake ikirarin kansa shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, suna ta warewa, yau wannan ya ce ya fita, gobe, saboda ba zai iya managing wa'annan mutanen ba. To wannan shi yake nuna miki irin desperation na neman mulki. Suna yi ne ba don kansu da ba don al'ummar Najeriya ba, don kansu, don biyan buƙatar kansu. To ba za mu yadda ka zo ka yi amfani da sunan jam'iyyar ADC ka lalata mana jam'iyya, washe gari kuma ka fita ka gudu ka bar mu ba. Ba za mu yadda da wannan ba. Duk girman ka, in ka shigo jam'iyyar ADC dole ka bi ka'ida. Abunda muka ce kenan, duk wanda ya ce kuma ba zai bi ka'idar jam'iyyar ADC ba, to bai isa ya yi ta.
To idan har a wato hukumar INEC ta tsayar da shi Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, ku a matsayin ku da kuke cewa ku ne a jigajigan jam'iyyar ADC, me za ku yi game da wannan batu?
Mu ne halattattun shugabannin jam'iyyar ADC. Ta ina jam'iyya an riga an yanke hukunci jiya ai. Wannan ya rage nasu, ko su bi a ka'idar jam'iyyar mu su jira 2031, ko kuma su nemi dama ba 'ya'yan jam'iyyar mu ba ne, ba mu san da su ba. Kawai sun zo sun yi impersonating din sunan jam'iyyar ADC, suna ta tada fitina da hayaniya da gurɓata demokradiyyar ƙasa. Ba za mu yadda da wannan ba, ba za mu yadda ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.